بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan radiyallahu an, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 20 daidai a cikin wannan littafi mai albarka. A yau mun ini 16, mun shiga daren 17 insha Allah ta'ala a wata na biyu, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1439, wanda shi ya dace da 5 ga watan 11, miladiya tana da shekara 2017. Za mu tashi hadisi mai lamba ta 26 a nuskar da ke gabana, hadithin Ummu Qais. Malai ce: an Ummi Qaisin binti Mihsanin al-Asadiyya annaha atat bibnin laha صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأجلسه في حجره فبال على ثوبه فدعا بماء فنضحه على ثوبه ولم يغسله. Malai ce an karɓo daga Ummu Qais. Ummu Qais ɗin nan ita ce bintu Mihsan al-Asadiyya. Annaha, cewa ita Ummu Qais, atat bibnin laha, ta zo da ɗanta, wanda wannan ɗana ta saghirin, yaro ne ƙarami, lam ya'kul ta'ama, bai fara cin abinci ba. Ta zo da shi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa wajen manzo Allah tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Fa'ajlasahu, sai Annabi ya zaunar da wannan yaron sallallahu alaihi wasallam, fi hijrihi, a cikin mana a saman katattarun shi guda biyu, a saman cinan shi guda biyu. Fabala ala thawbe, sai wannan yaron yayi hitsari akan tuhan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fada'a bima'in, sai Annabi ya ce a kamishi ruwa. Fanadahahu, sai ya yayyafa ruwa akan wannan wurin da ala thawbihi, akan tuhan shi, daidai wurin da wannan yaron ya hitsari. Walam yaghsilhu, Annabi sallallahu alaihi wasallama lam yaghsilhu, bai wanke wannan tuha din ba. Wannan hadisi al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Wudu, babu bawl sabi, da kuma cikin Kitabut Tibb, babu sa'ud bil qust al-hindi wal bahri. Sannan yana cikin Sahihi Muslim a Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi mataki da babu hukmi bawl at-tifl ar-radi' wa kayfiyati ghaslihi. Amma dangance da rawiyatul hadith, wanda ya rawaito hadithin, ita ce Ummu Qais. Ummu Qais ɗin nan sunanta malamai sun yi saɓani a wajen tantance shi, amma abin da ta shahara da shi shine Alkuniyarta Ummu Qais, kamar yadda muka sha faɗa a baya cewa akwai mutanen da a lokacin sahabbai, a lokacin magabata, za ga cewa wani ya shahara ne da alkuniyar shi, kamar yadda ko a yanzu za ka samu wannan. Za ka zo a gari, za ga wani dattijo ko wani mutum wanda da za a tambaye ka sunan shi na ainihi baka san shi ba, sai dai ka san shi da wani lakabi ko ka san shi da alkuniya ko abin da ya kama da wannan. To, Ummu Qais din ita ce diyar Mihsan, wadda Asadiyya ce. Wannan Ummu Qais tana da wani shahararren dan uwa a cikin as-sahaba, wanda shine Ukasha, ko ka ce Ukasha Ibnu Mihsan, wanda shine wannan sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake cewa a cikin wannan al'umma akwai mutum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab, za su shiga gidan aljanna ba tare da an musu hisabi ba, ba tare da an musu azaba ba. Ana zuwa hilin tashin kiyama Allah zai ce shiga gidan aljanna. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na nemi ƙari a wajen Ubangiji na, sai ya ƙara min akan wannan, cewa duk mutum, a wata riwayar tare da waɗannan 70,000 a waɗansu 70,000, a wata riwayar kowanne ɗaya daga cikin mutanen nan 70,000 zai sha mutum 70,000. To wannan shi ke nuna cewa a cikin wannan al'umma akwai wanda za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azab, ba hisabi ba azaba. Annabi lokacin da ya ga wannan magana sai ya shiga gida ne sallallahu alaihi wasallam, sai sahabbai suka fara hira. Wannan ya ce a wataƙila su ne waɗanda aka haihuwa a cikin musulunci ba su taɓa zunubi ba. Waɗansu ce a wataƙila su ne mutanen Badar, waɗansu ce wataƙila su ne mutanen kaza, waɗansu ce kaza kaza kaza. Annabi ya dawo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa humul ladhina, su ne mutanen da la yaktawuna, sannan kuma la yatatayyaruna, sannan la yastarquna, wa ala rabbihim yatawakkalun. Ba su camfi, ba su shaushawa, ba su neman ruqya a wajen wani, akan Allah kaɗai suke dogaro. Bayan Annabi ya gama wannan bayanin, sai Ukasha sai ya tashi a cikin jama'a ya ce ya Rasulallah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ya ce ya kai Annabi, ka roƙa min Allah, Allah ya sanya ni cikin sahu na waɗannan mutanen da ke shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Annabi ya ce anta minhum, ai kai daman kana cikin su. To wannan shine Ukasha Ibnu Mihsan. To wannan Ummu Qais yar uwar shi ce, wanda wannan yana nuna darajar shi Ukasha kenan. Shi ma yana daga cikin zangon almubashsharuna bil janna. Ku kula, ba mu ce al'asharatul mubashsharuna bil janna ba, yana daga cikin almubashsharuna bil janna, waɗanda aka yi musu albishiri da shiga aljanna. Su al'asharatul mubashsharuna bil janna, kamar yadda hadisin sai tabbata a Musnad Imam Ahmad, a matsayi ɗaya ne Annabi ya ambace su, ya ce fulanun fil janna, fulanun fil janna, fulanun fil janna, ya jero mutum 10. Shi yasa ake musu laƙabi da al'asharatul mubashsharuna bil janna. To amma ba su kaɗai ba ne Annabi ya ma albishiri da aljanna, Ukasha yana daga cikinsu. Muka ce ban san wannan na taɓa ganin shi ba a cikin darussa ko ban taɓa ganin shi ba. Da wani ɗalibi zai zauna misali ya keɓance bahasi na musamman almubashsharuna bil janna min as-sahaba, da za ka samu alal aƙalla mujalladi ɗaya mai girma, za ka samu mujalladi ɗaya mai girma. Ko kuma ka ƙara matse babin almubashsharuna bil jannati min as-sahaba fi kutubi sitta misali, za ka samu sahabbai waɗanda suke masu tarin yawa. Wanda wannan aiki ne mai sauƙi hakikatan, kawai za ka sa kutubu sitta ne gabanka, ka buɗe Bukhari ka karance shi, sannan ka ɗauki saura ka karance. Duk wanda ka ga Annabi ya yi albishiri da aljanna sai ka ƙayyade shi, sai ka keɓance shi, ka yi mai fasali na musamman ko babi na musamman, ka kawo tarihi ne a taƙaice da sauransu, sai ka samu alal aƙalla risala takaitacciya. To Ukasha ɗin nan, wannan Ummu Qais ɗin yar uwar shi ce. Tana ɗaya daga cikin sahabban da suka yi gaugawan musulunta, tana daga cikin as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin, saboda ta musulunta tun a Makka, ta yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ta yi hijira ta je garin Madina radiyallahu anha. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito hadithanta a cikin as-Sahih dinai, kamar yadda al-Imam Muslim ma Ya rawaito hadisanta, duk da yake ba ta da hadisai masu tarin yawa. Waɗansu daga cikin malamai daga cikin dawawinu sunna su ma sun fitar da hadisanta. Abin da wannan hadisi ya kumsa na ainihin fiqhu, abu na farko da za mu samu cikin wannan hadisi shine hirsu sahaba. Sahabbai suna da kwaɗayin tahsilul baraka, su ga sun samu albarka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma za ga sukan ɗauko 'ya'yansu su kawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ma 'ya'yansu addu'a. Ko kuma idan aka yi ma mutum aihuwa, ya ɗauko ɗanai, yaro ne tun yana ƙarami, ya zo da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tauna dabino ya zuba a cikin bakin, ya zuba ruwan dabinon cikin bakin wannan yaron, Annabi ya mai addu'a sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka suna neman albarka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai ma suka yi saɓani cewa shin wai at-tahnik da ake ma yaro ƙarami, tauna wannan dabino a zuba, hal huwa khassun bin nabi, Annabi kada yake banta, ko wanda ba Annabi ba yana iya yi? Malamai suka ce to kaga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam misali ba a samu sahabbai ba in aka yi musu aihuwa suna kama Abubakar ya musu tahnik, ko kuma a kawo wajen Umar yayi at-tahnik. To in ma za ka yi sai dai ka yi ma kanka, sai kai ma za ka yi ma ɗanka kenan. Haka wannan hadisi yana daga cikin abin da yake tabbatarwa, yana tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da albarka, wannan babu ko shakku akan wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai suna tabarruki da duk abin da ya hito daga gare shi, daga cikin abubuwan da ake nema albarka da su. Za ga sahabbai suna tabarruki da miyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka da ruwan arwallanai, haka da zuhatai, har ma ya kai inda akan jika tuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mutum baya da lahiya sai a bashi ya sha ko kuma ya yi wanka. Wannan Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. Ba wani shehin da ake ma wannan ko wani waliyin da za ka yi ma wannan. In kai haka ka sha ƙazamta, za ka iya kamuwa da kwalara, kai ta zawo wallahi, kai da ciwon ciki. Ba abinda ba wanda ya ce kai ma shehin ka wannan, tunda ba shehin da ya daraja Abubakar, babu wani waliyin da ya kai kima da daraja ta Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali. Amma bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa samun ba Abubakar ya zo ya yi kaki zai zubda majina ko zai zubda yawun shi, a ce wani ya taro hannu, ko Abubakar ya zo yana arwalla wani ya zo ya tare, irin yadda ake mashehunnai. Ko kawai kaga wani ƙato ya baje cikin kujera ya ba da hannu ne ana suda ana lasa. Wallahi za ka kamu da kwalara, kai ta ciwon ciki, ba ta albarkar da za ka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi albarka muhaqqaqa tabbatacciya ce. Balma kamar yadda aka samu daga cikin sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana kwana misali, gumin Annabi zuwar da yake yi, mata sukan sanya cikin turarensu, zuwar tashi ta yi turaren kamshi. To kaga shehin ka yana da wannan. Saboda haka ba a kiyasin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani, ba ka kiyasin shehin ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake muna ganin yan ɗariƙu suna yin wannan, musamman sufaye, za ka suna kiyasin malamansu da Annabi. Mata Annabi a kira su Ummul ummahatul mu'minin, shi ma shehin idan ya mutu sai an ce matar shi Ummul mu'minina. Kaga wannan kiyasta Annabi ne da wanda ba shi ba. Ko kuma misali irin yadda ake tabarruki da asar na Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ga su ma na yi da nasu. To kuma akwai wata shubhar har yanzu kuma, za ga kawai an gwado wani gashi a gidan talbiji ana tallar shi ana tattali ne, sai a ce gashin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko a gwado wani zobe a ce zobe Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko a gwado wata riga ko wani bankararren takalmi sai a ce wannan takalmin manzo Allah ne. Malamai muhaqqiquna sun tabbatar da cewa a doron duniya yanzu babu wani abu daga cikin athar na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda akwai duka, kamar yadda al-Imam al-Albani a cikin littafin shi At-Tawassul ya yi ta haƙiƙin wannan mas'ala din. Kuma ba Albani kaɗai ba, malaman Ahlus sunna duk sun tabbatar da wannan ɗin. Haka wannan hadisin yana tabbatar muna da tawadu'un Nabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda Annabi yake da tawadu, yake mai da kai ƙasa. Annabi baya da girman kai sallallahu alaihi wasallam. Saboda tawadu din shi ne kai inda mutum zai iya kawo ɗan shi Annabi ya karɓa kuma ya zaunar da shi a kai ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yi musu addu'a, ya fuskanci yara, balma har ya kai inda in ya zo ya ga yara za ga Annabi yana ɗaukar su yana wasa da su da abin da ya kama da haka. Sa'annan kuma wannan hadisi din babban fiƙihun da Yake cikin shi, wanda shi ne ma sanadiyar da ya sa malai kashi a cikin wannan babi, tabbatar da cewa yaro ƙarami idan bai fara cin abinci ba, to irin wannan yaron idan namiji ne, saboda ta ce me a wannan riwaya din, annaha atat bibnin laha saghirin. To al-ibnu a nan shine alwalad azzakar, namiji kenan, banda mace. Da haka idan yaro ƙarami bai fara cin abinci ba, bai fara cin abinci ba, to wannan yaro din idan ya yi maka hitsari ga tuhonka, ba wajibi ba ne ka wanke. Za ka ɗibi ruwa sai ka yayyafa ga wannan wurin da yaron ya yi ma hitsari, wannan ya wadatar. Wannan muka ce idan yaro ne namiji, kuma sharaɗin ya zamanto bai fara cin abinci ba. Amma idan yaro namiji ya fara cin abinci, to shi kenan za a dinga wanke hitsari ne kamar yadda ake wanke na kowa. Sa'an nan kuma wannan hadisi din ya tabbatar da cewa hitsari kenan najasa ne, tunda inda hitsari ba najasa ba ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce a kawo ruwa har ya yayyafa ga wannan wurin ba. To wannan kuma yana ba da damar mutum a tattauna wata matsala, shine mata matsalar da malamai suka yi saɓani a kanta. To shi wannan yaron wanda bai fara cin abinci ba, hitsarin shi najasa ne ko ba najasa ba? Asali shi ne hitsarin shi najasa ne, khilafan sabanin Malikiya da waɗansu malamai suka ce hitsarin ba najasa ba ne. Saboda mai sun kawo hujja da cewa wai Annabi lam yaghsilhu, bai wanke shi ba. Sai suka ce to tunda lam yaghsilhu, bai wanke shi ba, wannan ya nuna hitsari din ba najasa ba ne. Yanzu da mi Malikiya suka kawo hujja? Rishin wanki, shi yasa suka ce ba najasa ba ne. To amma in ka ɗauki 'yan Malikiya kuka koma a babin mani, za su ce maka mani mine ne? Najasa ne. To kuma ga Aisha ta gayi a Sahihi Muslim cewa ta karkare ma Annabi maniyi ba ta wanke ba, amma kuma suka ce maniyi din menene? Najasa ne. Da haka kenan wannan ilzami ne mai kyau wanda za ka yi ma ba Maliki. Sannan menene al-aslu fil bawl? Al-aslu fil bawl, bawl al-adami, shine an-najasa. Da haka to cewa ba najasa ba ne dan yana na yaro ƙarami yana buƙatar hujja, saboda al'asul kamar yadda muka karanta a jiya, al'asulu baqa'u ma kana ala ma kana alaihi. Sai dai yanzu yaro ƙarami da bai fara cin abinci ba, sai mu ce hitsarin shi, najasar shi ba ta da ƙarfi. Me yasa muka ce ba ta da ƙarfi? Saboda gashi Annabi bai wanke ba, yayyafawa yayi. Yayyafawa din da Annabi yayi kan hitsarin yaron shine dalilin mu na cewa najasar shi ba najasa ce ba mughallaza, najasa ce wadda take ba mughallaza ba. Sa'annan kuma wannan hadisi din ya nuna akwai bambanci tsakanin annadhu wal ghasl, akwai bambanci tsakanin yayyafawa da wanki. Asalin yayyafawa shine ka dubi ruwan ka zuzzuba a wurin. A wanki kuma shine ka hada da cuɗanyawa, ka hada da cuɗanyawa. Haware wannan yana daga cikin dalilai 'yan Malikiya da suka ce wannan ya nuna idan ka zuba ruwa akan najasa baka cuɗanya ba, to baka wanke ba. Misali, inda wannan zai bayyana gare mu da kyau, 'yan Malikiya suka ce a babin arwalla addalku suna ƙirga shi a cikin me? Cikin farillai. Tayyib, da za ka zo ka zuba ruwa ga gabarka ba tare da ka murza ba, a wajen 'yan Malikiya ka bar me? Ka bar farilla. Saboda mai wannan ba al-ghaslu ba ne a wajen Malikiya. Amma a wajen wasu malamai suka ce a in dai gabar ta jiƙa ko ina ya samu ruwa, wannan yakfi. To kaga wannan hadisin ya tantance mana akwai bambanci tsakanin al-ghaslu da ar-rash. Ar-rash ko an-nadhu shine ka yayyafa ruwa din. To amma kaga ai a wajen arwalla ba yayyafa ba ne kai, wankewa ne kai, sai dai baka cuɗanya ba ne. Muna fahimta akwai bambanci. Wannan ba ya zama dalilin zai ce ka ce, ba zai zama dalilin da zai sa ka ce a cikin arwalla arrashu ne mutane suka yi idan ba su murza ba. A sun wanke, sai dai cikin wankewa din ne ba su ainihin murza ba. Tayyib. Sa'annan kuma wannan hadisi din yana karantar da mu cewa namiji, hukuncin namijin da bai fara cin abinci ba, ba ɗai yake ba da hukuncin mace. Saboda akwai hadisi wanda al'imamu Ibn Majah ya rawaito shi da waɗansu daga cikin malamai, al'imamu Al'albani ya ingantar da shi rahimahullah, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yurashu min bawlil ghulam wa yughsalu min bawlil jariya. Yaro ƙarami wanda bai fara cin abinci ba, in yayi hitsari ana yayyafawa ne kan hitsari ne. Amma idan ya ce mace, ita ana wankewa. Ta fara cin abinci za a wankewa, ba ta fara cin abinci ba za a wankewa. Amma shi yaro ƙarami idan ya fara cin abinci za a wankewa, idan bai fara cin abinci ba sai a yayyafa. Wani zai ce, menene bambanci tsakanin namiji da mace? Me yasa aka ce a wanke na namiji? Me yasa aka ce a wanke na mace, ta fara cin abinci ko ba ta fara ba? Amma na namiji aka ce in bai fara cin abinci ba a yayyafa, idan ya fara cin abinci a wanke. Saboda me? Miye hikimar? Sai mu ce saboda annabi ne ya gai, intaha. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya gai kawai, sami'na wa ata'na. Dan musulmi ya saba da cewa in annabi ya magana kawai ka sallama. Kada ka ce sai ka yi ta kwalkwale kwalkwale cewa miye hikimar, to dan mi, lima, kaifa, limaza, har ya zama tuwon lokaci mutum ya fara samun shakku kan nassi. To amma su malaman fiqihu suna neman illa. In annabi ya ce kaza baya da kyau, ko ya nuna bambanci tsakanin abubuwa guda biyu, ko nassin Qur'ani ya tantance abubuwa guda biyu, ko kuma nassin Qur'ani ya bayyana haramcin wani abu, sukan yi ƙoƙarin su gano illa, ba dan wai ba su gamsu ba, saboda samun fa'idodi da kuma iya ƙiyasta wannan doka da wani abin da ya kama da ita. Muna fahimta? To yana daga cikin hikimomin da malamai suka ambata. Waɗansu suka ce saboda yadda ɗabi'ar ɗan adam take, yadda ake yawan ɗokar ɗa namiji, ba a yawan ɗokar mace. To yadda ake yawan mubasharantar, wannan mubasharantar sai ya zamanto ko da yaushe ka ɗauki yaro in yi ma tsari sai ka wanke, ko da yaushe in yi ma tsari sai ka wanke. To wannan kamar akwai almashakka ciki, akwai tsanani a ciki. Ka'ida kuma almashaqqatu tajlibu taysir, tsanani yakan jawo sauƙi. Suka ce to saboda wannan ne aka yi sassauci. Wa illa suka ce idan ka duba ai ita mace in ba ma zuwan musulunci ba, idan aka aihe ta binne ta ake yi, ko kuma a riƙe ta amma ita tozartar da ita. Wa iza bushira ahaduhum bil untha, Allah ya ce dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi. Sai ya fara tunani ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Idan aka zo aka ce mutum an aiwa maka ya mace, sai kaga ya ɓata huska, ran shi ya ɓaci, sai ya keɓance ya daina shiga jama'a. In aka aiwa ma mace to wai kayi laifi, daina zuwa fa, ba za ka zo cikin jama'a ba saboda wai ka samu abun kunya. Sai ya fara tunani zai dinga walaƙaitar da ita ne, ya ta'azabtar da ita, ba zai kashe ta ba, ko kuma ya je ya ɗauke ta ya je ya binne ta. Wannan shine abin da mata suka kasance a cikin jahiliya. Amma lokacin da musulunci ya zo sai ya haramta wannan. Lokacin da musulunci ya zo ya haramta wannan, ya nuna mace tana da daraja, mace tana da kima, mace ana ba ta gado, ba kamar yadda ake yi a jahiliya ba cewa ba a ba ta ainihin gado. Bil munasaba, ko ta kissa wadda za ku ji ana yadawa cewa Umar bin Khattab yakan ce akwai abubuwa guda biyu, in ya tunan yau da ɗaya ya yi kuka, in ya tunan yau da ɗaya sai ya yi dariya. Na farko sai a ce wai yana da yarinya karama wadda ya zo bayan ta ɗan girma ya mata kwalliya, ya ɗauke ta ya je ya gina rame, yana gina rame gemu shi na ƙura tana kakkaɓewa, tana cewa baba gemunka, ya binne ta da ranta. Na biyu kuma aka ce yana da wani ɗan Allah na dabino wanda in ya ji yunwa sai ya canye shi, daga baya kuma sai ya yi wani. Wannan kissa ɗin al'akkad kowa ake kiran shi, a littafin shi kawai zaka iya samun ta, Abqariyatu Umar. Da haka malamai suka ce ba ta da isnadi, da haka ba tabbata ba daga Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Almuhim, da haka wannan sai ya zamanto namiji ana yawan ɗaukar shi sama da mace. Waɗansu suka ce wannan ita ce hikimar, waɗansu suka ce a'a, asalin shi hitsarin mace hitsari ne mai zahi, yana da ƙarfi, shi kuma hitsarin namiji baya da wannan kaihin da wannan zahin. To shi yasa sai aka yi sassauci akan na namiji a lokacin da bai fara cin abinci ba, na mace kuma saboda kaihi ne da zahi ne sai aka ce ka dinga wankewa a kowane lokaci. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, kamar da Ibn al-Mulaqqin ya nakalto daga cikin Al-Ilam sharhi Umdatul Ahkam, yake cewa daga Ibn Majah, Ibn Majah ya ambace shi a cikin Sunan ɗinai daga Yace wa ahammuha ma zakarahu Ibn Majah fi sunanihi an Abil Yaman kai al-Misri qala, yake cewa sa'altu Shafi'iyya, ya ce ya tambaya al-Imam Shafi'i an hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallama, dangance da hadisin Annabi, yurashu min bawlil ghulam wa yughsalu min bawlil jariya. Yace ya tambayi Imam Shafi'i ina ma'anar wannan hadisin da yake nuna cewa hitsarin yaro ƙarami wanda bai fara cin abinci ba yayyafawa ake yi ba wankewa ba, hitsarin mace kuma ta fara cin abinci ko ba ta fara ba wankewa ake yi. Wal ma'ani jami'an wahidun, alhali ruwan kuma dukkan su guda ɗaya ne. Me yake so ya ce? Da mace da namiji dukkan su abu ɗaya ne. Me yasa aka tantance? Qala Imamu Shafi'i ya ce li'anna bawlal ghulami min al ma'i wat tin. Yace ka san bambancin? Yace shine hitsarin namiji asulin shi daga ruwa ne da kuma laka. Wa baulul jariya, shi kuma hitsarin mace, min al lahmi wad dam, asulin shi daga nama ne da jini. Sun maƙala fahimta, sai Imamu Shafi'i ya ce ma Abul Yaman, ya ce ka fahimci abin da nake nuhi? Qultu la, sai ya ce ma Imamu Shafi'i ya ban fahimta ba ta kwana dai. Qala, ya ce inna Allaha, Imamu Shafi'i ya ce ga hoshin bakin, lalle Allah madaukakin sarki lamma khalaqa Adama, lokacin da ya halicci Annabi Adam, khalaqa Hawwa'a min dil'ihi al-qasir. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam sai ya ɗiba daga haƙarƙarin Annabi Adam ya halicci Hawwa'u. Ya ce fasara baulul gulami min alma'i wat tin, sai ya zamanto shi hitsarin namiji asulin shi daga ruwa ne da kuma mai laka, saboda laka ita ce asulin mai asulin da aka halicci Annabi Adam da ita. To ita kuma mace wa wasara baulul jariyati min al-lahmi wad dam, tunda ita kuma asulinta mace din an hiddo ta ne daga haƙarƙari, ya ce to sai zamanto asulinta daga nama ne da kuma jini. Qala li fahimta zalika, ya ce yanzu ka fahimci wannan? Qultu na'am, ya ce mishi eh. Yace qala, ya ce nafa'aka Allah, Allah ya unhwanar da kai da wannan ilimin. Shi ne Ibn Mulaqqin sai ya ce wa hadha azizun hasanun, wa hadha azizun hasanun la yu'dalu anhu ila ghairihi. Yace wannan bayanin na Shafi'i shine bayani kyaukyawa wanda ba a cika samun irin shi ma ba, kuma ba a canza shi da wani ne. Yace wal ajabu min ashabina ahmalu zalika, abun mamaki shine daga mana 'yan mazhabinsu kenan yadda suka yi suka bar wannan fiqihu din. Yace ahmadu zalika fi kutubihim wa huwa qawlu imamihim, sun bar wannan ba sanya shi a cikin littafansu ba, tare da cewa shine fatawar malamin su ta wanda shine al-Imamu Ash-Shafi'i. Haka zaka idan ka kalli shari'a za ga akwai abubuwan da shari'a takan sa doka wadda ta sha bamban tsakanin namiji da mace. A ce kaza ga mace ya halatta amma bai halatta ba ga namiji. Misali yanzu saka harir, manzo Allah ya ce an haramta shi ga maza daga cikin wannan al'umma. Saka azhab, yin ado da zinariya, shari'ar musulunci ta haramta ma namiji, amma mace fa an halatta ma mace ta sa waɗannan gaba ɗaya. To akwai shi ma waɗannan matsalolin da mutum za ka tattara su za ka iya samun ita ma wata risala mai zaman kanta, matsalolin da musulunci ya bambanta tsakanin namiji da mace. Tare da cewa akwai malaman da suka yi rubuta bahasi akan wannan, sai dai a iyakan sani na ban san wani littafi da aka keɓance na musamman ba, amma akwai malaman sun sanya shi cikin buhuth ɗin littafansu. Kamar misali Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullahu ta'ala wa ra'a, yana da littafi mai suna Al-Fawaidul Muntaqa. To wannan littafi din a ciki ya tattauna irin waɗannan matsaloli da irin matsalolin da mace tana da nisfa, namiji yana da dubul ɗinta, namiji yana da ruɓanyinta. Sai hadisi na gaba. An Aisha ta Ummul mu'minina, an karɓo daga Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, utiya bi sabiyyin, an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaro, fa bala ala thawbihi, sai yaron yayi hitsari akan tuhan Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa da'a bima'in, sai Annabi ya ce a kamai ruwa, Fa atba'ahu iyyahu, ya bibi hitsarin da wannan ruwa din, ya dinga zuzzuba yana bibiyar wurin. Wa li Muslimin, wata riwaya ta al-Imam Muslim, fa atba'ahu bawlahu, ya sanya wannan ruwan ya bibi wannan hitsarin da shi, walam yaghsilhu, amma bai wanke shi ba. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Wudu, babu bawlis sibyan, haka cikin Kitabul Aqiqa, babu tasmiyatul maulud, haka cikin Kitabul Adab, babu wad'i sabiyyi fil hijr, haka kuma a cikin Kitabud Da'awat, babu du'a lis-sibyani bil baraka wa mas'u ru'usihim. Haka yana cikin Sahihi Muslim a Kitabut Tahara. Da haka wannan hadisi hadisi ne muttafaqun alai. Riwaya ta biyu da yake cewa wali Muslimin, Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabut Tahara, babin da malamai suka sama babu hukmi bauli tifli radi' wa kayfiyati ghaslihi. Amma dangance da wadda ta rawaito hadisin, fa hiya Aishatu ummul mu'minin, wa qad taqaddamat tarjamatuha, tarjamata ta ainihin gabata a gare mu. Da wannan hadisi ya kumsa na fiqihu shine abin da hadisin da ya gabata ya kumsa. Dukkan su babi ɗaya ne, ma'anar su ɗaya ce, abin da suka kumsa ɗin abu ɗaya ne. Sai dai wani ƙarin bayani shine dangance da mu'amala da yara. Yana da kyau ya zamanto muna da tausayi ga yara, muna kusanto da yaro ko kuma kusanto da yara a kusanmu, musamman yaro idan ya zamanto maraye ko kuma misali ɗanka. Yanzu yana daga cikin mummunar ɗabi'a da ake samu, wai wani abin da ya ɗauka zama uba da daraja idanun 'ya'ya shine da 'ya'yan shi sun ji kukan moto ne ko sun gan shi ya karyo kwana, to su yi ta ɓera suna haɗuwa, suna haɗuwa, suna tashi, suna ta gudu, suna ta kansu kamar dai wani zaki ya shawo kwana. To wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Maimako abin da ya dace shine a ce idan ka shigo gida ko kuma ka shawo kwana, 'ya'yanka suka hange ka, su yi gudu su tarbe ka. Saboda yaro idan baka matso da shi a jika ba, ba za ka iya fahimtar yaron nan tarbiyyar shi a ina ta kai yanzu, mi yake gai wanda baya da kyau, yaya mu'amalar shi take da yaya tarbiyyar shi take, ba za ka iya gane ba. Sannan idan ba zai kusanto ka ba, ba zai iya tantance ba menene mai kyau, menene mara kyau. Shi da ya ganka, kaga in yana tsoron ka, da ya ganka shi kenan, ko yana wani mugu abu yanzu zai natsu. Amma idan ka shaƙu da shi ta yadda a gaban ka yana iya yin duk abubuwan da ya saba yi, kaga da yayi abalala sai ka nuna mai wannan baya da kyau, da yayi na ƙwarai sai ka nuna mai wannan yana da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin Al'adabul Mufrad na Imam al-Bukhari, yakan ɗoro Hassan ko Husaini a saman wuya ne, yana yawo da shi cikin unguwa. To yana ganin yau idan ka ɗauko ‘yarka ka rungumo ta ko ka rungumo yaro, da an ganka za su ce ma komando mai yaddiya, ko ba haka ba? Haka za a je za a ce wannan komando ne mai yaddiya, za a jingina haka zuwa ga wannan ba American mai fina-finai, sai a ce wai komando ne mai yaddiya. Kaga wannan rashin tarbiyyar musulunci ce. Muna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗauko Hassan yake ko Hussein, ko ya ɗauko wata daga cikin jikokin shi, hadisin zai zo mana gaban, ƴaƴan ɗaya daga cikin jikokin shi mata, yakan ɗauko ta ya zo da ita a masallaci. Idan yana sallah ya riƙe ta, idan ya zo za su sujada ya aje ta. An taɓa ana sallah, annabi ya yi sujada sallallahu alaihi wasallama, sai ga Hassan ko Husaini ya zo ya hau saman wuya annabi. Aka yi ta jira, aka ga ya ƙi tasowa daga sujada. Wani sahabi ya ce can sai na ce ko na ba ne wa ce sai na ɗago, ko da na ɗago sai na ga yaro ne saman wuya annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya gama wasa ta yi sannan aka taso daga sujada. To kaddara inda limamin unguwan ku yi wannan yau, wane shi? Ce wallahi to kai kadai ne adda yaya, duk nan ba muna da yaya ba. Wani zai ce wallahi in na zuba yaya na a masallacin nan kowa ba zai sallah ba, amma na baro su a gida. Ko yana ganin ya wani ƙoƙari ne ya baro yayan shi a gida ba su sallah a masallaci. Yana ganin ya aikata wani babban ƙoƙari. Lokacin da aka gama sallah sai daga sahabbai suka ce ya Rasulullah, suka ce ya kai annabi, a yau kayi wani abu a cikin sallar da ba mu taba ganin kayi ba, shine ka tsawaita wata sujada. Yace ɗana ne Husaini ko kuma Hassan ya hau saman wuya na yana wasa. Yace ni kuma ba na son in hana shi wasar, so nake sai ya gama buƙatar shi, shine sai na bar shi ya gama buƙatar shi sannan na taso. Sallallahu alaihi wasallam. Ana huduba, annabi yana tsakan huduba, sai ga Hassan ko Husaini ta sai ya bar hudubar, ya sabko mimbari, Ya zo sai da ya jawo su ya kawo, sannan ya koma ya ci gaba da huɗuba. Dan Allah, idan kai wannan a yau, mutanen mu za su kalle ka? To shi yasa za ga 'ya'yanmu galibi tarbiyyar za ka same ta da mummunar tarbiyya. Mutum ya nisantar da 'ya'ya ne daga jiki ne, to shikenan sai unguwa ta dinga tarbiyyar su, ko tarbiji ya dinga tarbiyyar yaran shi. Daman gashi dan kasuwa, wani daman ka hanya dawo, aksarin su sun yi kwana can ne. Idan yaro ya dan motsa ya gan shi, sai ya ji dan sanyi sanyi. Akwai wanda in ya hita da ya yi sallar asuba, daga can yake hucewa, ya je ma'aikata ko ya je wajen aikin hannu ko ya je kasuwa, ba zai dawo ba sai tsakiyar dare. Wataƙila ma da ɗan shi zai gan shi da sahe ƙiri da ƙiri, to sai dai ba ya da lahiya, ko kuma ranar sallah ko an yi mutuwa. Amma da sahe ƙiri da ƙiri bai isa ba. Shi dai yana jin dai ana cewa baba, yana ganin shi da duhu duhu ne. Sai dai wato waɗannan abubuwan suna baka mamaki irin da mutane za ga mutum yana ta wahala wajen tara dukiyar, ta ƙi ta samu tarbiyya, ayan ta ƙi ta gyaru, gidansu ya ƙi ya gyaru, ba kuɗi ba tarbiyya. Ka rayu cikin talauci da tsiya, ka zo gobe kiyama ka haɗu da kulaki, ka ga ba a ci riba ba. Saboda haka dole ne mu gyara mu'amala da 'ya'yanmu da mu'amala da iyalanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani mutum, sai ga annabi ya kama wani yaro yana sumbatar shi. Sai ce ma annabi: "Wa tafa'alu hadha? Kai yanzu kana yin irin wannan?" Yace: "Indi asharatun min al-awlad ma qabbaltu ahadan minhum." Yace: "Ina da 'ya'ya ɗaya ɗaya ɗaya, sai 'ya'ya guda 10, ba wanda na taɓa sumbata daga cikinsu." Manzo Allah ya ce: "Wa madha af'alu bika in nuzi'atir rahmatu min qalbika? Mi zan yi da kai idan ya zan maka in Allah ya zare tausayi daga zuciyarka?" Ma'ana wannan rashin tausayi ne. Kana da ɗa amma ba za ka iya kawo shi ba a jikinka. Yanzu daga cikin maza akwai wanda matar shi da ta aihu, to shikenan kyamar ta ma yake. To kuma waye sababin samun cikin da aihuwar? Shine, amma kuma kyamar 'ya'yan ya kai. Wallahi wato cikin mutane ka za ka ga ajaib, akwai abubuwan mamaki. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, qala, Anas ya ce: ja'a arabiyyun, wani mutumin ƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa bala fi ta'ifatil masjid, sai ya koma gehen masallaci yayi hitsari. Fazajarahu nasu, sai mutane suka yi mai tsawa. Fanahahum annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya hana su. Falamma qada bawlahu, lokacin da wannan mutumin ya gama hitsari dai, amara annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya yi umarni, bi zanubin min ma'in, ya ce a kawo wasaki guda ko guga guda ta ruwa, fa ugriqa alaihi, sai aka zuba a wannan wuri din. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Wudu, babu tarkin nabi sallallahu alaihi wasallama wan nas al-a'rabi hatta faraga min bawlihi fil masjid, da kuma babu sabbil ma'i ala al-bawli fil masjid, da kuma cikin Kitabul Adab, babu rifqi fil amri kullihi. Yana cikin Sahihi Muslim a Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi matake da babu wujubi ghaslil bawli min an-najasat idza hasalat fil masjid wa anna al-arda tathuru bil ma'i min ghairi hajatin ila hafriha. Amma dangance da wanda ya rawaito wannan hadisi din, shine Anas ibn Malik, tarjama shi ta gabata a gare mu. Wannan hadisi din yana da sabab. Al-Imam Abu Dawud a cikin Sunan dinai da al-Imam At-Tirmidhi cikin Al-Jami' sun rawaito sabab ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, kawai sai ga wani mutumin ƙauye ya shigo. Wannan mutumin ƙauye din sai ya yi ma annabi sallama sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya zauna wajen annabi, ya ce: "Allahumma irhamni wa Muhammadan wala tarham ahadan ghairana," au kama qala. Ya zo ya ce Allah, duk cikin majalisi ne, kamar yanzu ana zaune nan irin wannan karatun misali, kawai sai wani ya zo ya ce: "Agarmakallahu, da mu da kai Allah ya muna rahama, to duk sauran mutanen wa?" Ma'ana su in wuta za su je su suka sani, in aljanna za su je to su yi makansu addu'a kenan. Sai manzo Allah ya ce mishi: "Laqad hajarta wasi'an." To ai kai ka matse abu mai yulwa. Fa inna rahmatallahi wasi'a, rahamar Allah tana da yulwa, duk wanda ke cikin masallacin nan tana iya kwashe su. To shikenan sai ya tashi sai ya je raka'a biyu. Yana gama raka'a shi biyu kuma kawai sai ga ya koma gehen masallaci yana hitsari. Kaga wannan ma'ana abubuwan nashi masu yawa ne.
Abu na farko da ya ce ja'a arabiyun, ya zo a cikin wata riwaya ta al-Imam Shafi'i, kamar da Ibn al-Mulaqqin yake cewa wannan mutumin shine Zulkhuwaisira. Zulkhuwaisira al-Yamani shine asalin shugaban Khawarij, shine wanda aka zo yaƙin Hunain, ghazwat Hunain, bayan Annabi ya zo ya raba ganima, ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk adalcin Annabi, ya ce hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah. Ya ce ma Annabi, wannan rabon da kai zalunci ne, bai yi ba. Manzo Allah ya ce wai hak, faman ya'dil idza lam a'dil? Kai canka, idan ban yi adalci, wa ya isa ya adalci? Ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama? Ku yanzu ba za ku amince min ba, ku yarda da ni, alhali Allah da yake sama ya yarda da ni, ya amince mini. Shine sai ɗaya daga cikin sahabbai ya zare takobi ya ce ya Rasulullah, da'ani adribu unuqahu. Ce Annabi, ka bar ni kawai in tura shi lahira. Sai Annabi ya ce bar shi, a cikin tsatson wannan za a samu wadansu mutanen da za su zo su bayyana, yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim. Idan ɗayan ku ya zo ya kalli sallar su, ya kalli tashi, zai rena sallar shi. Masu yawan ibada, masu yawan ibada ne. Yaqra'una alquran la yatajawazu hanajirahum, suna karanta Qur'ani amma bai huce makoshin su, bai huce ƙirjin su. Su ne Khawarij. Annabi ya ta bayanin siffofin su, ya ta bayanin siffofin su. To wannan mutumin da aka ce shine aikata wannan aiki. Idan aka ce al-a'rabi, yana da kyau mu sani akwai bambanci tsakanin al-arabi da al-a'rabi. Idan aka ce al-a'rabi shine mutumin ƙauye, al-arabi shine balarabe. Ka san mutanen suna da wani jafa'i, da balarabe ya bashi haushi sai ya ce Allah ya ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan, wai Allah ya ce Laraba sun yi kowa kahirci. Wannan babu ayan na Qur'ani cewa mai ce Laraba sun yi kowa kahirci. Allah ya ce al-a'rab, mutanen ƙauye, ashaddu kufran wa nifaqan, sun yi kowa tsananin kahirci da minahici. To al-a'rabu ɗin nan balarabe ne au ghairahu, ya shiga a ciki. Muna fahimta? Amma idan aka ce al-arabi shine balarabe, al-arabi shine balarabe. Idan aka ce al-arabi shine balarabe. Duk yadda kake da matsala da wani balarabe, to kada ka yi jinaya a musulunci, kada ka ɗauki nassoshin da ba haka suke nihi ba ka dinga fassara su. Kaga Allah ya ce qalatil a'rabu amanna, waɗansu mutanen ƙauye suka ce sun yi imani. Allah ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kada ku ce kun da shiga ku musulunci ku ce kun san mu'minai, a ku ce dai kun musulunta, ku ce kun musulunta. Sannan da yake cewa falamma qada baulahu, lokacin da ya gama hitsari ne. Kaga nan qada, me ma'ana qada a nan? Intaha min bauli, lokacin da ya gama hitsari ne. Kalmar qada tana zuwa da ma'anoni masu yawa a Larabci. Qada takan zo da ma'anar al-intiha, gamawa, ka gama abu. To kaga kamar a nan kenan cewa ya gama hitsari. Haka qada takan zo da ma'ana ta mai al-maut, mutuwa. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, sai Allah ya ce faminhum man qada nahbahu. Kaga na al-maut ake nufi. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Kaga na al-qada'u shine me? Shine al-mautu. Haka al-qada'u yana zuwa da ma'ana al-wasiyatu wal amr. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kaga nan qada shine bi ma'ana wassa wa amar, yayi wasiya, yayi umurni. Al-qada yakan zo da ma'ana al-itmam, cika abu. Idan ka cika, ka kammala abu, akan cewa atamma, akan ce qadahu bi ma'ana atammahu. Kamar yanzu misali, za ga akwai matsalar da za ga kullum aksari mutane na yawan tambaya kanta. Matsalar ita ce, misali mutum ne ya zo sallar isha'i sai ya samu raka'o'i biyu na ƙarshe. Idan ya tashi za ya kawo raka'o'i biyu ɗin da suka rage mai, bayyana karatu za ya yi ko ɓoye karatu za ya yi? To sai ka ji malamai sun ce akwai saɓani. Waɗansu sun ce yadda za a yi shine mai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadithin Bukhari da Muslim, Annabi yake cewa idza ataytumus salata, idan za ku zo masalla, ku zo kuna da natsuwa, ku zo a cikin kwanciyar hankali. Sai ya ce me? Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka samu sai ku sallata, Abinda kuka rasa sai ku cika. Ina ma'anar cikawa? Raka'o'i biyu ɗin da ka samu tare da liman, sai ka ɗauka cewa su ne biyu ɗinka na farko kenan, biyu na ƙarshe suka rage ma kenan. Za ka yi mai, za ka ɓoye karatu kenan. To waɗansu suka ce to akwai riwaya Abu Dawuda wadda ta ce ma adraktum fasallu, abinda kuka isko sai ku sallata, wa ma fatakum faqdu, abinda ya kubuce muku sai ku ramka. Sai suka fassara alqada'u da me? Ramko. To ya ka ce kai ramko, rako'i biyu na farko ka sa, biyu na ƙarshe ka samu kenan, sai su ce ka ɗauka cewa wannan su ne na uku da na huɗu. To yanzu an biyo ka bashin ta ɗaya da ta biyu, da haka za ka bayyana karatu cikin rako'in biyu da suka rage ma. To amma in ka kalli waɗannan hadisan, za ka ga duk ma'anarsu ɗaya, ba su nuna wannan abin da mutane suke nuna. Na'am, akwai malaman da suka fassara haka ɗin, amma haƙiƙanin al'amari kuskuren da ya faru gare su shine ne bambanci a asali. Malaman baya da suka zo, malamai na baya da suka zo, suna da istilahi. Idan suka ce alqada'u shine me? Shine ramko. Kamar yadda wannan yana zuwa a larabci haka, alqada, idan aka ce qada dainahu, ya biya bashi ne kenan, ka yi ramko kenan, ka biya. To sai suka ɗauko wannan istilahin na 'yan baya wanda fassara alqada'u shine ramko, sai suka fassara nassi da shi, wanda shi kuma istilahin annabi idan ya ce alqada'u sallallahu alaihi wasallam shine al-itmam. Shi yasa a wancan hadisi din da ke Bukhari, masu riwaya sai suka rawaito shi da fama fatakum fa'atimmu. To atimmu, riwaya ta ce fa'atimmu da riwaya ta ce faqdu, duk ma'anar su ɗaya ce. Za ga alqur'ani alqada'u yana zuwa da ma'ana al-itmam. Allah yake cewa fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha ka dhikrikum, zuwa ƙarshen aya ɗin. Allah yake cewa fa idza qadaytumus sala, kaga idan kuka cika sallar kuka kammala, ma'ana ne idan kuka ramka sallah ba. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha, idan ce fadhkurullaha ko fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka gama ayyukanku na aikin hajji kuka kammala, kaga ba idan kuka ramka aikin hajjin ku ba. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, kaga alqada'u na shine me? Idan kuka kammala sallar kuka cika, to ku je ku nemi falala. Muna fahimta? To kaga kenan nan hadisan nan duk ma'anarsu ɗaya, babu saɓani ma tsakanin hadisan ne. Sannan ma akwai malaman da suka ce ita riwayar ma faqadu din bata ma inganta ba. Kenan irin wannan halin idan ka zo sai ka yi me? Idan ka samu raka'a biyu na ƙarshe tare da liman biyu, in ka tashi zaka ramka kawai zaka ɓoye karatu, shine sai ka yi al-itmam. To wannan ma'anar alqada'u kenan. Wannan hadisi din akwai fiqhu da dama a cikin shi. Na farko, yana nuna ihtiramul masajid, girmama masallaci da kuma tsarkake shi daga ƙazamta da kuma najasa. Shi yasa lokacin da wannan Zulkhuwaisira din ya tashi yayi hitsari, gaba ɗaya sai sahabbai suka zabura gare shi. Muna fahimta? Saboda mai masallaci wurin girmamawa ne, wajen karramawa ne, wajen tsarkatawa ne. Na daga cikin bambancin ahlus sunna da 'yan bid'a, wani lokaci kana shigo masallaci na 'yan bid'a ne ka sani. Wato shi dan bid'a kazamta ɗaukar ta yake kamar wani zuhudu ne, sai ga bai asuwaki, in yayi dariya ga duk goro ya cika baki ne, sannan kuma gashi nan busun busun, ba wanka ba gya, in zai ce zuhudu. Wannan ba shi ba ne zuhudu, ka yaudari kanka. Haka to kuma in ka zo masallaci yanzu, har yanzu akwai masallatai da agalemi ake sallah, ganin suke kamar ayi sallah kan agalemi, kan wannan fatar da ake ganin yake kamar wata ibada ce ta musamman. Yanayi ne ya kama a da ana yi, yanzu an ci gaba. In aka waye gari ba da buƙatar su, ba dole ba sai an yi. A wa illa zaka zo kai sallah sai ka gashi ya biyo ka, kai ta kwakwaba, ko ba haka ba? To ga wannan kuma sai ka isko masallaci yayi kura, yayi dauda, yayi kazanta, ba abin da ya sha musu kai. Amma inda zaka zo ka isko samari ya sadaukar da rayuwa ta gaba ɗaya waqafan lillahi fi ihya'il masajid, a wanke masallaci, a sa mai turare, a wanke tabarmi, wannan sai masallatai ahlus sunna. Shi yasa wani daga cikin 'ya'yan shehunan ƙasar nan na ji yake cewa wai babu wanda ya rayar da masallatai sai su. Ni ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Shi da kanshi ya san ƙarya yake wallahi. Idan ka ɗauki shekaru 20 da suka huce baya, wallahi akwai masallatai da baka iya sallah cikin su. In kayi kuma sai ka hito da tsuki, musamman idan ka sa sabin kaya, za ka yi kutu-kutu. To amma lokacin da sunna ta kunno kai, aka zo aka rayar da masallatai, wa'azi, karantarwa, muhadarori, masallatai suka rayu ta ɓangaren ibada, kuma aka tsabtace su, ba najasa, Babu dauɗa. In ka ga masallaci sai ga yana kyalli. Saboda me? Aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake karantar da mu cewa ahabbul biladi ila Allah masajiduha, wuraren da Allah ya so sama da ko ina su ne masallatayya. Sai ya ce wa abghaduha ila Allah, ko wa abghadul biladi ila Allah shine aswaquha, wuraren da Allah ya kyama sama da ko ina su ne kasuwanni. Saboda me? A can akwai danhwara, akwai algushu, akwai cin riba da sauransu. To amma yana da kyau mu sani cewa masallatayya ya kamata mu ba su muhimmanci sama da yadda muke ba gidajen mu muhimmanci. Yanzu a ga mutum ba zai yadda a yanke hutar gida ne ba. In an yanke ma za a gani cikin kunci da damuwa, amma da an yanke hutar masallacin su babu ruwan shi, ganin yake wannan abu ne wanda ya shahi liman ko ladan ko wanda ya gina masallacin, baya shu'urin cewa aikin nashi ne. Ko kuma ga mutum ya zo ya ga masallaci ya dauɗa, bai iya sharewa, kuma bai iya ba wani kuɗi ya ce share, sai dai ka jana cewa ladan masallacin nan ya yi dauɗa, ku duba wannan tabarma ya kamata a ce ana barin masallaci da dauɗa. Kai ba musulmi ba ne? Mal farqu bainaka wa bainal imam? Me bambancin tsakaninka da liman? Dukkan ku sawasiya a cikin masallacin duk ɗaya ne, musulmi kake, musulmi yake. Ka san akwai ja'iranci da dama da mutane suke yi, sai ka ji an ce ai malami baya kaza, ko kuma ladan bai kaza. Duk wata dokar da ta hau malam ta hauka. Yanzu saboda ja'iranci da suna son su bata siyasa, mi suka ce? Ka ce malami bai siyasa. Ta me sirrin ne sa malami bai siyasa? Sai ya ce to ka san harka ce wadda sai an dan hada da ƙarya, sai an dan hada da magudi. To kai yanzu ya halatta kai ƙarya a matsayinka na musulmi? Ya halatta kai danhwara? Ya halatta kai satar akwatu? Duk wannan bai halatta ba. Shi yasa in dai irin wannan siyasar ka ce malam bai halatta ya shige ta ba, to kai ma bai halatta ka shiga ba, dan da kai da shi duk musulmai ne. Muna fahimta? Amma musulunci yana da tsarin siyasa da ba wannan muguwar siyasar ba. Wannan kahirar siyasa da ake a yanzu ba ta musulunci ba ce. To in bai halatta malamai su yi, to kai ma bai halatta kai ba. In ya halatta kai a shari'ance, to ya halatta su ma malamai su yi. Da fatan za mu fahimta. Tayyib. Haka yana daga cikin abin da wannan hadisi din ya kumsa, jahili ko wanda baya da fahimta a dinga a kira mutum da hikima. Ma'ana mutum da baya da ilimi ko sabon musulunta ko wanda baya da fahimta a cikin ruwan sanyi. Shi yasa kaga lokacin da sabon nan suka zabura, sai annabi ya ce da'uhu, ku bar shi, sai da ya gama hitsari ne tsaf. Malamai suka ce akalla hana wadda annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama za mu samu fa'idodi masu yawa ciki. Fa'ida ta farko, suka ce lokacin da suka zabura gare shi ɗin nan, misali da yunkurin bugun shi ne za su yi, kaga zai ruga da gudu, zai bata wuri mai yawa a cikin masallaci. Saɓanin idan aka bar shi ya gama, wuri guda ne zai ɓaci. Kaga wannan an samu mai irtikabu a khaffu ad-dararain, an yi aiki da banna biyu ne suka haɗu, sai aka ɗauki mai karamci aka bar ta yi girma. Don wannan a ƙarshe wannan hadisi ɗin malamai sun ciro wannan fa'ida cewa idan ɓanna biyu suka haɗu, to sai a tunkuɗe mafi girma a bar ƙarama, idan ya zamanto dole sai an yi duka biyu ɗin. Sannan kuma ƙarshen ta zai iya ɓata tuwahi ne, ya ɓata jiki ne, mai yiwuwa ma kun bayar da waɗansu tuwahi sai wannan, dan a lokacin akwai mutum tuwahi kwamfule guda ne gare. To duka wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suka fa'idanta a cikin wannan hadisi ne. Sa'an nan malamai suka ce wannan hadisi din yana karantar da mu cewa ita ƙasa idan najasa ta taɓi ƙasa, shine da an zo an zuba ruwa a wurin shikenan ta tsalkaka. Ƙasa najasa ta ana kawar da ita da an zuba ruwa ga wurin shikenan, da an zuba ruwa ga wannan wurin shikenan ta ƙare. Amma saɓanin 'yan Hanafiya suka ce su sai an kwashe ƙasar, suka ce sai an kwashe ƙasar. Sun kawo hujja da wata riwaya wadda riwaya ce da'ifiya, a tana cikin Sunan Abi Dawud, wadda cewa sai da annabi ya yi umarni a kwashe wannan ƙasa ɗin. To wannan riwaya ɗin bata inganta ba, da haka da an zuba ruwa shikenan. Haka wannan hadisi ɗin yana nuna cewa ya halatta a yi ma mutum inkari idan ya saba ma sunna, ko ya saba ma gaskiya, ko ya saba ma daidai, ko da akwai wani malami bai yi magana ba. Tunda ai malami baya da takariri, ba annabi ba ne, balle a ce tunda yayi shiru shikenan. A mai yiwa shi bai yi ma mutumin magana ne saboda waɗansu abubuwa, amma kai kuma sai kana kai mai inkari, sai kai mai inkari. Da annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda ya ga banna daga cikin ku ya canza ta da hannu ne, idan baya da ikon canza da hannu ya hana da yayi magana, idan baya iya wato ya kyamaci abun a zuciya ta yi. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna gaugawan, yana da kyau da an ga banna a yi gaugawa kawar da ita.
Shi yasa sahabbai suka yi gaugawa za su kawar da wannan banna din. To kaga ba gaugawar ce annabi ya musu inkari ba, usulubin ne ya musu inkari, usulubi din ne ya musu inkari. Sannan wannan hadisi za ga malamai suna kawo shi cikin usulud da'awa, alhikmatu fi da'wa, aiki da hikima a cikin da'awa. To hikima ɗin nan, kamar yadda muka yi bayani a karatun kitabut tauhid, mutane sun ɗauka hikima shine kullum kai talaushi, kullum kai talaushi. In ka ga bid'a ma kar ka ce bid'a ce, ja baki kai shiru, sai ka za ka raba kanun al'umma in kai magana, sai a ce kar kai magana. In an ga kana raddi ga yan bid'a, kana zawawa kan bid'a, sai a ce wani baya da hikima, baya da hikima, yana raba kanun al'umma. To wannan ba ita ce hikima ba. Abinda a hikima shine kai idan wani abu ya taso ka yi shi. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa fi'lu ma yanbaghi fil waqti alladhi yanbaghi ala al-wajhi alladhi yanbaghi. Kai abin da ya dace a lokacin da ya dace a yadda ya dace. Inda ya kamata a yi zahi sai a yi zahi, inda ya kamata a yi sassauci sai a yi sassauci, inda ya kamata a yi wa'azi a kan ayoyi masu ban tsoro, a yi zancen jahannama sai a yi, inda ya kamata a yi zancen aljanna sai a yi. Haka wannan hadisi yana daga cikin abin da yake karantar da mu. Suka ce na akwai wata matsala da malamai suka yi saɓani a kanta. Shin idan wuri ne aka yi hitsari a ciki, ba a zuba mai ruwa ba, rana ta yi ta haskaka wannan wurin, iska yana kaɗawa, har aka wayi gari najasar ta ɓace, in ka zo ba ka ma gane ko an yi tsari wurin, wannan wurin ya tsarkaka ko bai tsarkaka ba? Jamhurin malamai suka ce bai tsarkaka ba. Suka ce saboda mai wannan hadithin ya nuna ƙasa ma zuba mata ruwa ake, da haka waccan najasa ɗin ai duk da ba a ganin ta amma akwai ta a wurin. Malaman da suka ce kamar 'yan Hanafiya suka ce in dai ba najasar ta kauce ba a ganin ta, to shikenan ya tsarkaka. Ibnu Taymiyya kuma ya zamanto musu lauya kan wannan matsala, saboda akwai hadisi a Sunan Abi Dawud, kuma hadisi ne sahihi, hadisi Abdullahi bin Umar, ya ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama kanatil kilabu, karnuka sun kasance tuqbilu wa tudbiru, sukan shigo su koma a cikin masallaci suna hitsari, kuma ba a wankewa, ba a yi musu komai. To da wannan ne to Sheikhul Islam Ibn Taymiyya suka ce idan hitsarin ya bushe ko rana ta bugi wurin har ya ɓace ko abin da ya kama da haka, to wannan suka ce wurin ya tsarkaka kenan. To sannan kuma wannan hadisi din yana nuna yadda Annabi yake da haƙuri da kuma yadda yake da tausayi sallallahu alaihi wasallama. Dan shi wannan mutumin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sahabbai su tsoratar da shi dinan su hirgitar da shi, da ya gama Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin Sahihi Muslim, sai Annabi yake ce mishi inna hadhihi almasajid, ya ce mishi kaga waɗannan masallatayya, la tasluhu li shay'in min hadha al-bawl wala al-qadr. Wannan masallaci, waɗannan masallatayya ba su dacewa a yi hitsari a ciki ko kuma a dinga zuba kazamta a ciki. Yace inna ma hiya li dhikrillahi ta'ala was salati wa qira'atil Qur'an. Masallatayya wurare ne na zikiri, wurare ne na karatun Qur'ani, wurare ne na yin sallah, da haka ba wurin banna ba ne ko kuma kawo najasa ko abin da yayi kama da wannan. A nan ya kamata mu kwana saboda yanayin lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.